الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah, a taƙaice bayani kan abin da ya shahi zakka hidda kai wadda aka ce ma zakatul fitr. Ita zakatul fitr wato zakka ce wadda take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta ga al'umma tai. Daga cikin hukuncin ta dai, ita zakatul fitr wato sunna ce wajiba, kuma ala ayalil musulmi, akan duk waɗanda suke dai aiki na wajibi ya wajaba a kansu. To ita hamma waɗanda ai yara ɗiya na musulmi duka ta wajaba gare su bisa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, liqauli Ibn Umar radiyallahu anhu. Hadisin dan Umar ya rawaito, Allah ya kara mashi yarda, ce fara da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr min Ramadana, wato daga Ramadan, ma'ana cikin watan Ramadana can ƙarshe ne, tana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana mu al'umma tai domin ƙara ma azumin mu daraja da kuma taimaka ma mabukata. Sa'an min tamrin, can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama su sun yi ta'ammuli da abinci na dabino, za a ba da sa'i ɗai, wanga shi as sa'i, wannan ɗai da shi, shi aka ce ma sa'i. To ba wai sai shi ba, duk abin da dai an nau'in abinci, ko shinkafa munan, ko gero, ko dawa, ko masara, mahi yawa dai abincin da mutane sun kai ci, to ana ba sa kowane mutum za a san mai sa'i ɗaya na wannan. Shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir, ko kuma abincin sha'ir wanda ke da wancan lokacin. Har yanzu su wannan al'umma ta Laraba, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ta shi an mahiyan abincin su, suna alfahari da shi sosai. Mu kuma nan wanda a kama da shi wanda mun kai rayuwa ciki ne, kuma ana hitar da ita sa'i guda ko kuma arba'atu amdad, wanga shi aka ce ma mudu, shi a huɗu da shi, shi a ɗaya da sa'i huɗu da wanga shi a ɗaya da sa'i. Kuma duk waɗanga abin awo na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su kuma har zuwa tashin duniya. Ko kuma nisfu sa, in an ka ɗauko nisfu sa'i sai a yi biyu da wanga shi a sa'i guda, biyu da wanga shi a sa'i guda, huɗu da wanga shi a sa'i guda, wanga shi a gaba ɗaya ɗungurungun shi a sa'i, da aka auna ɗaya da shi to an auna ma mutum ɗaya. Kuma ana hitar da ita alal abidi wancan lokacin, in habbayi suna ƙarƙashin kai musulmi, mallakar ka ne, yaren gidanka za ka fitar musu. Wal hurri, ana hisan ma har wanda yake kuma ɗa wanda ba bawa ba. Wannan duka dai sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karantar da ita akan mu al'umma ce. Wa dhakar wal untha, ana hitar ma mace da namiji, was saghir wal kabir min al muslimin, da yaro da wanda yake babba na tsoho kenan, da matsakaici dai daga cikin musulmi gaba ɗaya dai. Buhari da Muslim sun kai ittifaki wannan hadisi, ruwa Abdullahi dan Umar. Wannan yana daga cikin hukuncin ita zakatul fitr, wato zakar da kai ko zakar kono, duk muna kiranta haka nan da Hausar mu ta nan. To sai hikimar hitar da ita. Ita zakatul fitr, daga cikin hikimar hitar da ita, annaha tudahhar wato nafsa sa'ib, tana tsalkake ran mai azumi, mimma yakunu qad allaqa biha min al-athari lagawi, irin abubuwan da mutum yana ɗauke da azumi ya rataye da shi na aikata wasu ayyuka na alfasha haka, warrafatha, ko wasu ayyuka ya aikata na fasikanci duka dai. To wannan zakka da kai tana ruhe mai giɓin inda azumi ne ya samu lum'a. Wato sai wannan lada hidda zakatul fitr ko zakar kono, sai Allah ya sa ladar ta shi ruhe mutum inda ya ba daidai ba, a ƙara ma azumi ne zama ingantacce. Kuma daga cikin hikimar hisheta ita, wato tugunil fuqara wal masakin, kuma za a wadatar da matalauta da abin nan, talaka da matalauta, anis su'al yawmil eid, wato daga sayi roƙo wannan ne na ranar idi. To ba su wannan, kamar yanzu misali muna wanda Allah ya ba ya fitar da shinkafa, kaga ya sauƙaƙa ma mabuƙaci daga ta yare da ko wani abu.
Tunda mahiya da yanzu kusan 75% ita mun ka hici nan shinkafa. Tana da kyau gaskiya duk wanda dai adda hali shi hissa shi karkata ga hitar da shinkafa nan za a yi, wanda ka ba zai ji daɗi, ka faranta mai rai kuma ka takaita mai wahala ga gyara. To saboda haka ana ba da ita ta zama wadatarsuwa ga ainihi su waɗanda suke talakawa na da matalauta daga su kama roƙo gidajen mutane ranar Idi. Don haka faƙada ƙala Ibn Abbasin radiyallahu anhu, Allah ya da shi, anhu ma shi da baba ne, cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatul fitr duhuratul lisa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakka da kai, wato ta zama tsalkakewa ga mai azumi, min lagawi war rafas. Wannan yana daga cikin hikimar hisheta. Wa du'matan lil masakin, kuma sai ta zama wato ciyarsuwa ga matalauta. Shi kuma wannan hadisi wato dama wato Abu Dawuda ya hitar da shi, kuma hadisin ya inganta. Wannan yana daga cikin hikimar hitar da ita. To sai gwargwado abin da aka hissuwa nata, shi na mun kai magana sa'i za a basuwa. Ana hitar da ita kowane mutum guda a hissan mai wannan, kowane mutum guda a hissan mai ɗaya in sa'i za ka amfani da shi. In ko babu sa'i, arba'atu amdad, wanga mudun kowane mutum guda a hissan mai huɗu da shi, da mace ko namiji ko yaro ko babba. In kuma rabi ka samu, kowane mutum ka hissan mishi biyu da wanga, shi an nisu sa, in kai biyu da shi ka sa'i guda. To kowane an ka samu jaza, ya halatta a yi amfani da ita da shiya. Sannan kuma abu na gaba, ita ba a hitar da ita sai ga abinci. Wato abin da an wajibi a hitar da ita ga abinci, don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta hitarsuwa da abinci ya hitar, ba da kuɗi ba. Don haka ba a ba da kuɗi madadin wannan abin da dai Annabi ya shi aka son mutum ya don ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin hishe ta kuma shine lokacin da ya rage kwana 2 kamin a yi sallah, ko kuwa kamar a ce 28 ga wata ko 29, ko kuma ranar Idi kamin a ta yi Idi. Wanda duk haka nan, to wannan ta zama sadaka karɓaɓɓa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma addaha qabla salati fa hiya zakatun wato mutaqabbala. Wanda duk ya ba da ita kamin a ta yi Idi, to sadaka ta karɓaɓɓe, an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ma addaha ba'da sala, duk wanda ya ba da ita bayan an da Idi, fa hiya sadaqatun min sadaqa, ita sadaka ta kamar sauran sadakoki. Amma duk wanda ya ba da ita kamin a ta yi Idi da kwana guda ko biyu, to kowace lada Allah na bashi, kowace ƙwarar abinci guda Allah na bashi lada 10, kuma Allah yuda'ifu liman yasha, Allah na lullunkawa ga wanda ya so. To sai waɗanda aka ba ita zakat, ana ba da ita wannan zakat ɗin kamar yadda aka ba da zakka ta wajibi, an karkatar da ita wato ga talakawa da kuma mabukata matalauta, gare su aka hin ba da ita. Inda an ka ce talaka, gwargwado kowane musulmi ya san wanda a talaka, domin akwai mace tsakanin talaka da miskini, amma dai duk mabukata na, amma dai wani ya yi wani buƙata daga cikin waɗanga. In an ka ce wanga mutum talaka na, to mun san dai ga mun tare da su, to su aka son a ba. Sai cewa kuma yana halatta mace in tana da hali, in mijinta da hali, ta hissuwa ta bashi. Malamai sun yi wannan hukuncin. Haka kuma waton abin ga tana faɗuwa ga wanda bai da hali, don Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wanda bai da hali to ta faɗi gare shi. Sannan ya halatta a ɗauke ta gaba ɗaya, in kana da mutum 10 gidanka, ka hissa ta mutum 10 sai ka ba matalauci guda. Kuma ya halatta ka rarraba mutum 10, kowa ka ba shi ta mutum guda. Duk dai wanda kai cikin haka ya halatta. Shi yasa malamai suka hujja da Alƙur'ani cewa qad aflaha man zakkaha fa zakara isma rabbihi fa salla. Hakika wanda ya hitar da ita zakka hidda kai ya tsalkaka, kuma ya ambaci Ubangiji ne, ma'ana zuwa sallar Idi. Sannan kuma nuri Allah ce qad aflaha man zakkaha, can cikin suratul Shams, can kuma su cikin suratul A'la. Ayoyi na Qur'ani malamai sun kawo hujja da su kan cewa qad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya zakka hidda kai to ya tsalkaka, kuma ya tsalkake rai ne daga abin ga. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma yayi ba haka ba, yayi rowa, yana da hali, shi kuma ya ɓoye zunubi cikin zuciya ta. To wannan a taƙaice shina cikin abin da ya kamata mu musulmi muhimmantu da wannan ibada wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana domin ƙarfafa azumin mu da kuma bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma taimaka ma buƙata. Yana daga cikin hikimomin ita zakka hidda kai, taimaka ma buƙata, ko musamman dai in ka yi hissuwa da abin da ya daraja irin shinkafa wadda yake mu ita an mashi daraja nan gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓar mana azumin mu, kuma Allah sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.